A yau 1 ga watan Oktoba 2020, daidai da ranar da 'yan Najeriya ke murnar samun 'yanci. Shugaban ƙasa Muhammad Buhari ya yi dogon jawabi a wannan rana ta samun 'yanci. Al'umma da dama sun gamsu da bayanin da shugaban ƙasa ya yi, sun yaba masa da yadda yake tafiyar da tsarin mulki. Daga wani ɓangaren kuma, al'umman Najeriya na faɗin akasin haka. Mun tattauna da al'umma da dama waɗanda suka faɗi ra'ayinsu akan wannan rana ta samun 'yanci. Gashi yau Najeriya take cika shekara 60, me zaka ce a wannan rana ta samun 'yanci?
Hakika wannan rana rana ce ta yi farin ciki, rana ce ta taya juna murna da samun 'yancin ƙasa.
Amma me zaka ce a wannan rana ta samun 'yanci, gashi Najeriya ta kai shekara 60?
Yau dai Najeriya ta kai shekara 60, to amma mu ba mu ga abin da za mu iya faɗi ba.
Duk wannan tsawon shekarun?
Duk wannan tsawon shekarun.
Shugabannin da aka yi a baya fa?
To, shugabannin da aka baya kwanda su Sardauna da wa'annan. Domin su Sardauna sun kawo ci gaba, domin su Sardauna su ne suka gina Najeriya, suka wa Najeriya aiki, suka mata hidima. Amma shauran kawai dai 44 ne. Amma kwanda ma Murtala da su, domin Murtala ya yi aiki.
Me zaka ce a wannan rana ta samun 'yanci?
To, alhamdulillah, wannan rana dai bata mana amfani ba, bata mana daɗi ba.
Me yasa?
Har yanzu ɗan Najeriya bai samu ya kuɓuta da kansa daga ɓangaren tsaro ko mai ko wuta ko lafiya ko education ba. Da haka Independent Day muna murna da ita, amma bata amfana da mu.
Wani irin shawara za ku ba gwamnati domin ta koma tsarin da kuke so?
Gwamnati ta ji tsoron Allah, ta gane cewa wucewa yake.
Yanzu me za ka ce a wannan rana ta samun 'yanci? Abin da za ka ce kenan? To, bawan Allah kenan da muka zo muka same shi yana ta cin abinci yana murna a wannan rana.